Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da sabon littafin nan namu mai suna Aure Biyu, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Ta ce to, ta ɗauka ta fita. Mamaki ya kama ni. Yanzu ni gani ina matar gida, amma wai 'yarsa ce za ta yi rabo ta bani nawa? Haka kuwa ta kasa ta kawo nashi daban, nawa daban, kamar na ƙi ci, sai dai kuma ba ta haka ya kamata na gyara masa ba, don haka na ci. Sai ga yaran duk sun taho falo nawa, a nan duka aka ci kifin, aka daƙume mini labulen ɗaki ya kaure da ƙarni. Shi kuwa sai fira yake yi da su, kafin ya kira babbar ta yi wa masu kwana a nan shimfiɗa suka kwanta. To fa inna ba ta tafi ba sai da ta yi sati ɗaya. Ranar ina tsakar gida, Abba yana ɗakin yaran da take. Na ji yana cewa, don Allah inna, ki kyautata mata zato, wallahi za ta zauna da yaran nan zuciya ɗaya, kuma ai muna kusa za ki na zuwa ganinsu. Sannan ba zan ga wata ɓaraka na ƙyale ba. Don Allah inna, an bar Baba shi kaɗai ga yanayin jikin nasa. Ta ce to shi kenan zan tafi, amma kullum zan dinga zuwa ina ganin marayun Allah har sai na ga takunta da matsayarta a kansu tukunna. Daga nan na shige ɗaki a ranar ta tafi da daddare, sai da na canza labulai a ranar. Da daddare na ce masa, wai ni kan Abba, me yasa ka zaɓi mu dinga kwana da yaran nan a ɗaki? Ya ce ai ɗakunan nasu ne ƙananu ne, ga kayansu da yawa. Kin ga kayan babarsu fa duk suna nan a ɗakin har yanzu. Suna matsuwa wurin kwanciya, don ma dai inna ta tafi sun ragu. Na ce a ganina kamar bai dace mu dinga kwana da yara ba. Sun fara wayo, duba da yanayin tarbiyya, ka san fa yaran zamani sun san komai. Ya ce malama, ni fa nan da kika ganni na saba kwana da yarana tun da mahaifiyarsu ta rasu. Haka suke yanyame ni na kwana a cikinsu saboda na rage musu kewarta. Na riga na saba kwana da su, ba na son mu raba ɗaki. Na ce Abba kenan, to ni ma ai haka nake kwana da 'yar tawa katifa ɗaya, amma ba ga shi yanzu na yanke ta ba. Gaskiya wannan ba tarbiyya ba ce. Abba ka dai duba ka gani. Ya ce to, ai na faɗa miki ɗakin ne ba zai ishe su ba. Kin san wannan da muke ciki ya fi wancan girma. Na ce to shi kenan. Washe gari da sassafe sai ga sallamar inna. Na je na gaishe ta, a nan ta karya. Jimawa kaɗan shi ma mijin nata sai ga shi shi ma a nan ya karya. Na gaishe shi, ya yi mini nasihar zama da miji da haƙurin kula da marayu. Na yi godiya. Abba yana tafiya aiki. Na kira masu siyan kaya, ko shawara ban yi ba. Na siyar da duka kayan, daga gadon har kujerun. Na fito da kayan tsaf daga ɗakin. Na cewa yaran su dawo nan wanda ya fi girman, ni zan koma ƙaramin. Haka kuwa aka yi. Na shimfiɗa kafet a ɗakina, sai firij ɗina, na saka katifata a ciki. Kayanmu ni da shi a jakunkuna. Sati ɗaya da aure ɗakin amarya ya zama kamar na tsohuwa. Da ya dawo daga wajen aiki da mamaki ya ce, me ya faru?
Kika siyar da kayanki. Na ce to Abba, gani nai ya kamata na bar musu babban su sakata su wala, ni kuma su bar ni a ƙaramin. Ya kamata duka su koma kwana tare, amma don Allah kar ka canza mini manufa. Na yi komai ne saboda tarbiyyarsu. Wallahi ko ni na haife su hakan zan yi, kai ma sai ka fi sakewa kuma. Ya ce haka ne. To daga ranar dai na samu 'yanci suka bar ɗakina. Amma inna dai kullum da sassafe take zuwa ta wuni. A nan kwana ne kawai ba ta yi, tun da sai isha'i za ta tafi. Ina ji tana yawan faɗa wai kula take da marayun Allah. Komai idan ya shigo da shi na taɓawa, sai dai fa ya kira Fa'iza ya ba ta ta raba, ta bani nawa. Rannan ya siyo tsire ya kira ta ya ba ta. Ta kasa a nan a gabanmu ta miƙo mini nawa. Na ce a'a Fa'iza, ku haɗa ni ba zan ci ba. Abba cikin rashin damuwa ya ce me yasa? Na ce ko dai ka siyo mini nawa ko kuma daga yau ni na dinga rabawa ina ba wa kowa. Fa'iza ta kalle ni ta taɓe baki ta kwashe tsiren ta fice. Ya ce to ai idan ma ta raba duk ɗaya ne, kin san ita ce babba a gidan tun rasuwar uwar tasu, da haka muka saba. Na ce oke, dama baka auro ni don na maye gurbinta ba, baka auro ni don na zame musu tamkar uwa ba kenan. Yanzu ni ma a ƙarƙashinsu nake ashe. Ya ce a'a, ba haka nake nufi ba, tun da haka kike so daga yau sai ki dinga rabawa, ai ba abin zafi ba ne. Ya fita ya siyo mini nawa. Tun daga ranar kuma na canza wannan tsarin ya zama ni ce mai rabon abun. Manyan 'ya'yan da Fa'iza da Amina sai suka ɗauki gaba da ni, magana sai ta zama dole suke yi mini. Ban cika sati 2 ba a gidan. Wata rana sai ga Salman ya kira ni a waya, lambarsa tana nan ban goge ba. Idan kuka rabu da miji da 'ya tsakaninku, an bar aure ne kawai, amma alaƙa ba za a yanke ba har abada ba. Don wata lalura ta 'yar za ta taso wacce dole sai na neme shi ko kuma shi idan ta kama ya neme ni. Amma duk da haka sai da na ji faɗuwar gaba. Ban ɗaga a kiran farko ba, haka ta katse ya sake kiran nan ma ban ɗaga ba. Na san in dai ba wani abu mai muhimmanci zai faɗa mini ba, ba lallai ya sake kira ba. Sai ga shi ya ƙara kira a karo na uku. Nan na ɗauka da sallama. Ya amsa na ce an tashi lafiya? Ya ce lafiya lau, ya gida, ya kula da yara 10. Na ce alhamdulillahi. Ya ce to dama na kira ne na faɗa miki ki kawo min 'yata, domin 'yata ta wuce ta yi agolanci a wannan gidan. Na baka 'yarka? Na tambaya da mamaki. Ya ce ƙwarai kuwa, ki bani 'yata don tana da gatanta, ta wuce ta zama agola. Ina da matar da za ta iya riƙe mini ita. Na ce to ai ban ga inda za ka ajiye ta ba. Wannan matar taka ba ta kai wacce zan damƙa amana da ragamar tarbiyyar 'yata a hannunta ba. Mijina mutumin kirki ne, ya yake kallon Sabirin ba agola ba. Saboda haka babu abin da zai saka na kai ta inda za ta shiga walawala. Ya yi dariyar rainin hankali ya ce to Zinatu, akwai walawalar da ta wuce kike ciki yanzu? Ke wai nan a tunaninki aure kika yi? Wallahi ba aure kika yi ba. Ki saka a ranki kawai gidan raino yara aka kai ki kula da su. 'Ya'ya tara, da alama dai kin rasa mashinshini shi ya sa kika yi wannan auren. Na ji haushin maganganunsa a fusace na ce rainon yara tara ya fiye mini zama da wanda bai san darajar aure ba. Ya ce ni dai ki dawo mini da 'yata, anjima zan je gidanku, ki tabbatar na same ta a can. Na ce wallahi babu abin da zai saka na ba da 'yata. Sai ya katse kiran. Na zauna na yi shiru ina tunanin ta yadda zan iya ɗaukar 'yata na bashi. Har gara ma a ce a gidanmu za ta zauna ko kuma can Jigawa zai kai ta gidan Umma. Na san za su riƙe ta da amana, amma ban yarda da damƙa rayuwar tilon 'yata a hannun matar uba ba. Sam.
Ni ban ma taɓa tunanin zai zo da wannan maganar ba. Dama na sani, wannan yana ɗaya daga cikin illolin mutuwar aure. Za ka iya rabuwa da ɗanka a kowane lokaci, kana raye kuma gari ɗaya. Da ɗanka kana ji kana gani, sai ya koma ƙarƙashin kulawar wata. Wato ni na zo ina kula da 'yata wata ni ma kuma na ba ta tawa 'yar wata ta kular mini da ita. Na kira wayar Mama na sanar mata har da kukana don sosai ba na son ba da 'yata. Mama ta ce to wannan ai sasanci za a yi, ba abun faɗa ba ne. Salman yana da ikon karɓar 'yarsa, saboda haka tada jijiyar wuya ba naki ba ne. Bari ya zo sai mu ba shi haƙuri, idan kuma bai yarda ba dole ki ba shi duk inda take. Addu'arki tana tare da ita, don haka alkhairi ne zai biyo baya insha Allah. Da haka muka yi sallama da yamma Salman ya kira ni, ban ɗauka wayar ba. Na kira Mama na ce Mama ya sake kira na, ni ki faɗa masa ya daina kira na, kar ya haɗa ni da mijina. Mama ta ce za ta kira shi yanzu. Da daddare ya je gidanmu suka zauna Baba da Mama suka taushe shi suka nuna masa babu daɗi raba ɗa da uwa. Ya yi haƙuri ya bar mini sun yi masa alƙawarin. Muddin suka ga wata matsala a gidan su za su karɓi yarinyar su riƙe. Aka samu ya haƙura. Mama ta kira ni take faɗa mini yadda aka yi, sai na samu natsuwa. Ni na san Salman ya yi haka ne kawai saboda yana jin haushina har a lokacin, ƙila ma har da kishi. Kishin na yi aure, idan ba haka ba na ga yana da wani ɗa a Jigawa kuma yana hannun uwarsa bai damu ba sai akan Sabrin da take ƙarama. Rayuwa ta ci gaba da tafiya a gidan. Ɗakina kullum cike da yara. Su dai ƙananun ba su da matsala amma manyan sam ba na jin daɗinsu. Duk ranar wanke-wanken Amina ba za ta yi shi a kan lokaci ba. Wataran ma sai ya kwana ba ta yi ba saboda tana da son jiki. Ga gidan yawa ko yaya ba a yi wanke-wanken nan ba sai na yi ta kame-kamen kwanukan da za su ci abinci a ciki. Idan na yi mata magana ta zumbura baki ta shige ɗaki wajen Inna wacce har yanzu kullum a gidan take wuni. Ƙarshe sai dai Maman Safina ta tsawatar mata sannan ta yi. Maman Safina ita ma a gidan suke haya, mijinta abokin Abba ne sosai, sannan na ji labarin aminiyar matar Abba ce kafin ta rasu. Duk a zatona ma zan samu matsala da ita. Kun san mutum irin haka wasu da dama ƙawayen uwa idan ta rabu da miji ko ta mutu sai su ta hurewa 'ya'yan kunne suna zuga su akan matar uba ba ta son su. Na ji wannan kes ɗin ba sau ɗaya ba, amma Maman Safina akasin haka ce. Mace ce wacce ta san abin da take yi, don ko aiki nake yi ta ga sun ƙi karɓa mini sai ta rufe su da faɗa. Tana cewa ba ta son wulaƙanci, idan mamansu ce za su yi mata haka? Ko faɗa ne ya kaure tsakaninsu ita take rabawa. Na taɓa raba su sau ɗaya, Salma da Haidar suna faɗa na raba su. Haidar ya lailayo ashar babba yana yi wa Salma. Ban san sanda na buge bakinsa ba don zagin ya bani mamaki da haushi. Ya fara kuka ya shiga ɗakinsu. Nan kakar ta ɗaga murya ta dinga masifa tana cewa ubanta ne ya haife ka da za ta fasa maka baki? Yarinya ki zo gidan uban marayun Allah ki sako su a gaba kina cutar su? Allah ya isa. Don kuwa sai ya isar maka. Na shige ɗaki ban san sanda hawaye ya sako mini ba na share. Ga kuma wani abu da ba na so idan ina girki da na matsa sai na ji garam an buɗe mini tukunya. Idan na leƙo sai na ga Inna ce. Ta leƙo ta ga abin da nake dafawa ta taɓe baki ko kuma ta ce yau ko kuma me ake kwaɓawa? Haka dai nake ta haƙuri da ita. Gaisuwa ce kawai tsakaninmu. A cikin hutun makaranta aka yi aurena ranar da zan koma makaranta tun sassafe na tashi na haɗa musu abin karyawa amma sai da na yi latti. To masu sauraron mu sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka wato Hausawa One TV. Mun gode.